Alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan cika muku alƙawari da nake ce muku zan yi muku bidiyo yanda ake yin side slit ko tsarin riga na gefe mai ciki, mai overlapping. Yawa, overlapping shi ke sunan shi, overlapping ake ce mishi. So ina cewa zan yi bidiyo, zan yi bidiyo, amma aiki yayi yawa, kuma da issue ɗin komawa sabon shagon mu yasa ba samu lokaci ba. So amma yau insha Allah ga bidiyon, sai a yi hankuri da shi. Da farko, wannan side ɗin overlapping, kowa da yadda yake yin nasa, kowa da yadda yake yi. So amma ba manta dama channel ɗinmu na koyon ɗinki, mu muna bin hanya mafi sauƙi ne wajen yin duk wani abu da ya shafi harkar ɗinki, wanda mai koyo da ya gani cikin ƙanƙanin lokaci zai iya insha Allah. So yanzu ni ba tun wajen yanka zan yi wani overlapping ɗin ba, ba tun zan yi shi ba. Kun gani ko? Yanzu ma gabaki ɗaya har bayan na riga na haɗa rigan, har komai na ƙare, har hannu nasa. Kun gane ko? Kawai abin da rage wannan overlapping ɗin ya za a yi na yi shi, shine kawai muku bayani yanzu. So abu na farko, bayan an riga an haɗa riga kaftan gown, kun ga na haɗa rigar ba tare da na sa mata komai ba ko ba tare da akwai masu cewa tun wajen yanka a yi ƙari wai na a ƙaro wani yanka da sauransu, duk wanda ni bana wannan. Kun ga dai yadda na riga na yi rigan, yadda aka yanka riga normal kaftan gown haka za a yi. So abu na farko za a yi shine za a zo wannan ƙyallen na gaba, wannan za a fara ɗinke shi kamar haka. Kun gane ko? Za a ɗinke shi, za mu yi ɗinki a nan. Ɗinkin zai tsaya iya nan, ɗinkin zai tsaya a na gefe ɗaya kenan, wannan gefen. Sai shi ma wannan gefen a na gaba kenan fa, na gaba shine za a yi ma wannan ɗinki, ba da na baya ba. Shi na baya za a bar shi sake ɗinsa. Shi ma gefe ɗayan shi ma a zo a ɗinke shi. Yawwa, akwai abin da na mance ban faɗa muku ba, shine tsayin ita wannan overlapping, tsayin shi, tsayin wannan tsagan ya danganta da yadda mutum ke so, amma mostly ana sa inci 14 ne, 14, mostly 14 ake sawa. To amma ya danganta, wani na cewa da yake ita wannan overlapping ɗin ko nawa aka sa ba matsala, tunda dai za a sa kyalle ne wanda zai kulle, duk yadda mace ta buɗe kafanta ba za a ga tafin kafanta ba. Kun gane ko? So yanzu bayan wannan an ƙare, to sai a je a samu kyalle, a ɗauko kyalle kamar wannan kyallen, za a yi ƙari a wajen kenan. Wannan kyallen faɗinsa, faɗin kyallen za mu sa inci 6. Sai tsawonsa, idan ban mance ba, tsayin ita tsagar inci 14 ne ko? Ga 14 nan ko? To za mu sa inci 17. Kun gane ko? Inci 17. Sai mu raba wannan kyallen biyu kamar haka. Kun gani ko? So bayan nan sai mu zo mu lanƙwasa shi haka, sai mu auna tsayin tsagar mu inci 14. Ga shi inci 14 ɗin. Sai a zo a yi alama a nan, nan ma a zo a yi alama, wanda shi ne tsayin ita wannan overlapping ɗin. Na ce muku mu sa faɗin ƙyallen inci 6 ko? To ya danganta in sa. So shi wannan overlapping ɗin za a mishi landing. Daga wannan abin za a mishi landing. Idan atamfa ku na da yawa, in atamfa na da yawa, za a iya yin landing da atamfa. Kun gane ko? So ni yanzu zan yi use ɗin atamfar in yi landing. Idan ma akwai kyalle da yawa ma ƙila ba wani abin, to ana ma iya gaba ɗaya tun farko kawai a yanka shi doubling. Misali yanzu na fasa yi da wancan kyallen na farko, ga wani irin kuma yanka tun ina da kyalle na da yawa, kuma ba zai ma riga aljihu ba. To kun gani, yanzu kawai sai in ɗibi kyalle. Yanzu ba sai mun sa ɗibi 17 ba, za mu ɗibi asalin tsawon yadin 14. Kun gane ko? Asalin tsawon tsagon 14. Tunda yanzu ba sai mun dama abin da sa ake ɗiba 14 ɗin saboda a ƙara a yi turn off ɗin landing. So yanzu kawai na ɗibi 15. So Kun ga 15 ko? To kun ga yanzu wannan ƙyallen gashi 14, 15 inches guda biyu. Kun ga zan raba su. To kun ga kowane ɗaya na yi tare da lining ɗinsa. Kun gani ko? Yanzu haka kawai za a yi wannan ƙyallen wanda za a yi ƙari da shi ne. To zan zo in haɗa ƙyallen, zan zo in kukkulle kowane gefe, in yi turn ɗin shi. Ina sa pause. So kun ga wannan ƙyallayen, sai in zo in birkito su. Yanzu wannan ƙyallen da na sa double, amfanin shi don ina da atamfa da yawa. Idan ba atamfa da yawa, yanzu kun ga na riga na yi, na goge su ko? Kun ga wannan ƙyallayen guda biyu. Wannan ƙyallayen guda biyu su ne overlapping da zan yi amfani da su. So idan atamfa ku baya isa, sai ku yi using lining, ku bata da ku yi lining ɗin shi. So yanzu wannan kawai za mu zo mu ɗora shi da bayan rigan. Misali yanzu ga rigan ko? Wanga na gaba su ne ga dama mun riga mun lahe su ko? Kun ga an lahe su. To wanga na bayan su ne za mu juna ma wannan ƙarin da za a yi overlapping da shi. Misali kamar haka, kun ga kawai sai in zo na bayan rigan nan, sai ya ɗauko ɗaya, kawai sai in aza shi a nan. Kun gani ko? Sai in zo in ɗinka. Kun gani ko? An yi wannan ƙari. Daga nan kuma sai a zo a ƙara take shi don ya kwanta. Yawwa. Bidiyon zai ɗan yi tsayi saboda kun ga wannan gefe ɗaya kenan mun masa ƙarinsa. Wannan ƙarin da ake cewa wajen yanka wai a fitar da shi da sauransu, wannan duk ɓata atamfa ne da kuma ɓata lokaci. Shi ma ɗayan gefen, shi ma zan zo in masa nasa ƙarin. Kun ga shi. Amma fa dole ita wannan abin sai an haɗa da guga, ma'ana hemming gum, idan ana so ta kwanta da kyau da kyau. So kun ga yanzu bayan mun riga mun gama manna su ko, kun ga yanzu mun laƙa shi wannan ƙari ɗin. Mun sa ƙarin a ƙyallen baya, kun gani ko? Ga ƙari da muka sa. So yanzu za mu je mu manna shi da hemming gum, mu haɗe shi da na gaba. Kun gani? Yanzu za mu je wajen guga, za mu yi using hemming gum, daga nan kuma sai mu dawo kan tela. Yawwa, za mu je wajen sasto. Kisa. So yanzu gashi mun zo wajen guga, kun gani ko? Ga wannan ƙyallayen guda biyu da muka ƙara ko a ƙyallen a bayan riga. Gashi nan, gare shi muka yi wannan ƙari ɗin. Kun gani ko? Za a saita shi ya kwanta da kyau kamar haka, sai a dawo da na gaba shi ma ya hau shi kamar haka, kun gani ko? To daga nan sai a sa iron a goge. Gabaki ɗaya a goge rigan duka. Wannan aikin cinko ne. Kwana biyu ana cewa mun daina yin, kuna cewa mun daina yin bidiyo. Gaskiya ne mun daina yin bidiyo saboda yanayin aiki da ya muna yawa. Sannan bayan aiki ya muna yawa kuma yanzu yawancin style ɗin da muke yi, cinko ne ake yi da aiki da sauransu a style stone. Shi yasa yanzu mafi yawancin aikin mu ya zama baya buƙatar yin bidiyo. Amma dai wannan shine kaɗan daga cikin ire-iren ayyukan da muke yi. Kun ga wannan cinko ne ko? Ga nan kaftan gown. Shi aka to yanzu mu je kai tsaye. Bayan an riga an goge rigan kamar haka, abu na gaba da za a yi shine a ɗauko hemming gum.